Wannan kowa yana gani. To da yamma shine lokacin da sojojin suka fasa transformer saboda unguwar ta yi duhu. Wannan kowa ya sani. Kuma dukkanmu da muke nan ƙasar da ma ƙasashe, kowa yana bibiyan abin, ba wani wanda bai san abin da ya faru a Zaria ba lokacin. Kowa yana bibiya. Muna bibiya ta kafafen watsa labarai, ta abubuwan da su da kansu suke rubuta suna yaɗawa, sannan kuma ta hanyar abubuwan da mutane suke gaya mana. Saboda haka aka mai da wurin ya duhu saboda su yi abin da suke so su yi su sojojin. Su kuma yan uwan sun riga sun dage su ma. Suna ganin cewa ba abin da zai faru da su da shehinsu. Aka yi karan batta ƙarfe, aka harbe na harbewa. Daga baya wasu daga cikin suka ji tsoro, su sai suka yi wannan ɗan daga hannun. Su ne wayanda aka kai kurkuku, su ne wayanda aka kama aka kai su kurkuku. Duk wayanda aka kama, saboda daga ƙarshe sojojin haka suka yi kamar yadda suke ba da labari. Wanda yake so ya fita gabi nan, to wayanda suka yi irin haka ɗin nan su ne aka kakkama sai aka kai su kurkuku, wasu ma an ba su tafi. To a nan wurin Sheikh Zakzaki, kafin in zo wurin tukuna, sai har aka yi Lahadi ga baki ɗaya. Lokacin in kun tuna sai aka yi ɗif, ba wanda ya san inda Sheikh Zakzaki yake. Kafafen watsa labarai suka yi ta neman shi. Mu kuma muna ta bin labarai a rediyo. BBC suka ce ba a san inda Sheikh yake ba. Suka yi fira kamar da Suhaila da ke ji. Daga baya can suka samo shi. Bayan an yi sa'o'i masu yawa, kun tuna? BBC suka samo shi. Suka yi fira da shi wadda ita ce ta ƙarshe. Daga ci ana tambayan shi cewa me yasa ba su sanar ba akan cewa za su yi wannan taron a ranar. Ya ce wai sun sanar a ko Twitter ne ko a ina ne, ya ba su da an san cewa sun sanar. Wannan ni na ji da kunne na. Daga nan ba ƙara jin wani abu daga gare shi ba kuma. Har sai lokacin da hotunan shi suka yaɗu ranar Litinin. Na? A baro da kuma a ƙasa. Zan zo ai. To a nan wurin shi Sheikh Zakzaki yana cewa ba su kaɗu ba a jawabin da ya yi marziya da kuma wanda ya yi ma masu alaƙa da wayanda aka kashe. Ya ce shi ba su kaɗu ba, ba abin da ya ma same su, ba su ji komi ba. Kuma ma Allah ya sako, ya sa tanki ya fashe, ruwa ya sako, hayaki ya shigo, sai sauraye suka fita. A nan wurin ya kamata a ce ya san ra'ayoyin mutane a kai, har da 'ya'yan shi din, saboda sun ba da labari, sannan kuma labarin ya yadu. Su 'ya'yan shi ɗin nan, su Suhaila ɗin nan, ko da kuma su Badiya da sauransu da sauransu, sun ba da labarai sosai. Yanzu tattaro muku a taƙaice saboda kada in yi tafsil. A taƙaice, kuma kun san labaran, kun karanta su, kuma don Allah ku dawo da su. Ina roƙo a dawo da labaran saboda kila ya su amfane shi ta wani ɓangare. Zai iya wannan jawabin ya amfane shi, zai iya kuma ya zama bai amfane shi ba. Duk bai shafe mu ba. Mu abin da ya shafe mu shine matsayinmu. Cewa suka yi lokacin da sojoji suka banki katangar gidan daga wurinsu fa, wanda suke ɗaki ɗaya tare da malam a lokacin. Lokacin da sojoji suka banki katangar gidan, sai katangar ta buɗe, sai dukkan suka fito daga cikin ɗaki da gudu, har da shi malam din suka fita waje. Saboda a gidan malam da shi da makwabtan shi akwai kwararo.
Akwai inda suka haɗa katanga da wani da gida, sannan akwai kwararo. To da suka ruga waje, sai suka ruga, sai suka samu kansu a kwararo ɗin. Wato yanzu ba su cikin gidan kenan. Kun gane abin da nake nufi? In kun karanta labaran sosai, yanzu yana nufin ba su cikin gidan kenan. Sai suka ga, a to ai wannan ma ya fi haɗari, gara su koma cikin gidan. To shine suka koma cikin gidan, sai suka tafi ɗakin guga wanda a saman shine tankin yake. Kuna ji na sosai? Dama wannan ɗakin guga din jerin ɗakuna ne, in kun san gidan, na hadimai da kaman ka ce musu bayi da ire-irensu, masu dafa abinci, harisawa, allura, masu guga, masu tada jen, a nan ne jerrycan sun fetur suke. Kun gane abin da nake nufi? To nan wurin. Sai dukkan suka shiga cikin wannan wurin, da shi da Malama Zina da yaran guda uku maza. Kun gane ni? Da Suhaila sunanta ko? Da Badiya din da sauransu, sun kai kamar su bakwai. An ce Fatima Magume ita ta gudu, amma daga baya ta je ta same su a inda ake tsare da su. Kuma ita ma ta ba da labarai. Fatima Magume ta ba da labarai da yawa. Kuna ji na sosai? To a lokacin ne suka lulluɓe shi malam din. Da sojojin suka shigo, sai suka ga motsi a wannan wurin ɗakin guga din. A nan ne aka yi harbin ai. In ji labarinsu, su da suke ba da labari, su yaran. Da Zainab, Zainab ɗin Alhaji Ɗanlami. Kun gane ni? Dukkan su ba wanda bai ba da labari ba, babu. To sai suka lura da cewa ba su san malam sai ba san yana gidan ba, sai suka lura da cewa kamar akwai wani concentration a wannan wurin, kuma sun ba wurin muhimmanci. To shine suka tambayi su menene a wurin. A labarinsu ba, a labarinsu. Suka ce ba komi. Suka ga cewa dole akwai wani, sai suka ce to duk suka umarce su akan su cire hijabobinsu. Ina jin kafin su cire hijabobinsu ɗin ne su mazan, ya suna yin mazan, yaran 'ya'yan shi maza guda uku din suka fito suka din faro su. Ya sunan su? To a lokacin ne suka fito sai suka harbe su, ko mu ce suka harbe su, amma ba su harbi mace ko ɗaya ba, yan banda Malama Zina. Ku sa layi a ƙarƙashin wannan magana tawa. Ba mace guda ɗaya da suka harba sai Malama Zina, ita kuma kamar ta yi crossing ne, kamar ta zo ne tana so ta kare shi malam din, saboda haka suka harbe ta. Ita kaɗai ce macen da aka harba. For the records, littarikh. To sannan shi ma suka harbe shi din. Kuma kila sun bubbuge shi da bayonet da kuma kutun bindiga a kan shi. Kuma wannan kila ya sabbaba matsalan idon shi din da yake cewa bullet. Duka labaran yaran ne. Kuna ji na? To lokacin ya some, shi ne suka ɗauke su daga wurin. Ba kowa a gidan. Duk masu kiran a'imma da sauransu gaba ɗayansu ba sauran wanda ya rage. To shi malayin zai iya baka labarin abin da ya faru daga wannan lokacin har zuwa ɗauke shi daga gidan, har zuwa kai shi asibiti, har zuwa shekaru 5.5 da abubuwan da suka faru a waje yana ɗaure har yau.
Kuma sunan shi hujja a kanka, sunan shi jarabawa a kanka. Kuna bi na sosai? A lokacin shine sai aka tattara su duka har da yaran wayanda ba a harba ɗin ba, aka tafi da su. Suka ce sai daga baya ne lokacin da aka zo nan Kaduna sai su aka sallame su. Kun tuna? To shine abin da ya faru a taƙaice a ran nan.